Sani harkar tsaro fa a ƙasar nan ta kai matakin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar tsaro ta kai matakin da fa ya kamata fa mu shiga taitayin mu, mu san fa abin da muke yi a ciki. Kamar babu gwamnati a ƙasar nan. Yanzu dai kuna ji mai tsohon shugaban rundunar sojojin Najeriya da kansa yake cewa fa harkar tsaron nan da kidnapping ɗin da rashin zaman lafiyar nan ba fa lokacin gama ta. Yana kuma gargaɗan ma musamman masu riƙe da madafun iko, hatta kai ga yana cewa da gwamnoni da ministoci su ma da yiwuwar za a fara kama su ana garkuwa da su. To a daidai lokacin da tsohon shugaban rundunar sojoji Tukur Buratai yake faɗan wannan abin, ga kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle yana cewa tsaro ya samu. Idan ka ji wani yana magana babu tsaro a ƙasar nan, yana magana 'yan adawa ne. Ina wannan magana za ta haɗu? Ƙaramin minista ya ce an samu tsaro, babban soja na ƙasar nan ya ce babu tsaro. Kuma yanzu ga abin da ya faru a yankin Katsina kwana-kwanan nan, abin ban tausayi. Tsohon jami'in soja Major General Rabe, wanda aka kama shi har kuma Allah ya ajalinsa ya shahadarsa a hannun waɗannan 'yan bindiga. To yanzu wannan abin kaga me zaka ce kenan a ciki? Yanzu a ce in Major General za a iya kama shi, rundunar sojoji ba ta iya kwato shi ba, to waye za a kama kuma ka sare za a karɓo shi? Yanzu idan shugaban sojoji na da zai ce za a iya kama gwamna, za a iya kama minista, to ina mu ya ku bayi kuma? Ina za mu sa kanmu a cikin wannan abin? To kun ga ya kamata fa lallai a tsaya a cire harkar siyasa a cikin maganar tsaron rayukan al'umma a ƙasar nan. Shugaban ƙasa, me kake a cikin wannan abin? A ce ana wannan abin, shugabannin tsaro suna sabawa da junansu, kuma gashi muna gani yana faruwa. An kashe sarkin Gobir nan ba a daɗe ba. A yankin Borno an kashe sarakuna da sun kai sarki tsakanin uku zuwa huɗu. An yi kidnapping ɗin sarakuna ba za su irgu ba. To yanzu shi kenan haka za mu zauna muna ji muna gani ana kama mu, ana kashe mu, ana kama manya, ana kama ƙanana, kuma jagorori kuna cewa abin nan ba zai yiwu ba. A ɗaya ɓangaren kuma wasu suna cewa lallai abin nan siyasa ce a ciki, kuma waƙi yana ƙaryatawa. To lallai ya kamata a yi duk mai yiwuwa wajen a ga an fito da hanyar da
Dukkan alama fa yarjejeniyar zaman lafiya ake yi tsakanin Iran da Amerika, da dukkan alama za ta ci tura. Domin 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya ƙasar 'yan mamaya sun ƙara farma Labanan hari jiya Juma'a. To yau da yanzu abin da ake zance tun jiya Juma'a da tun jiya Juma'a yau Iran ta ƙara rufe mashigar can ta Hormuz. To daga nan dai muna addu'ar dai Allah ya kiyaye. Dama waɗannan mutanen an san ba masu alƙawari ba ne kuma ba mutanen arziki ba ne. Sai dai Allah shiga tsakaninmu da su, Allah ya rusa su, ya rusa makircinsu da kadarin Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ka amintar da mu saboda Annabi.
Jama'a, kamar yadda nake jin wasu na aibata wannan 'yar gidan Shekau, tsohon shugaban 'yan Boko Haram. Ba daidai ba ne ku zo kuna aibata ta. Na farko dai bata bi wancan tafarkin na shi mai da suna tafarkin ubanta Shekau, tsohon shugaban 'yan Boko Haram ba, bata bi wannan tafarkin ba. Sannan kuma ita yarinya ce wadda kawai ta cinci kanta an haife ta ne dan shi ya haife ta, ba daidai ba ne. Kuma ta fito ne ta ce tana neman mijin aure, wa zai aure ta? Saboda haka kun ba za ka faɗi alkhairi ba, ka kama bakinka. Wato jama'a, ba zai yiwu fa yanzu misali a ce kai da kake musulmi, wani kafiri ya zo ya haifi wani yaro, yaron nan ya zama musulmi, sannan kuma ya zama na ka ce wai ka ɗauke shi matsayin wancan da shi da wancan kafirin da ɗaya, ba daidai ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ni ina kira ga mutane ku daina aibata wannan yarinyar. Idan har ba za ka ba ka sunta kamar yadda ta ce tana neman miji aure, to ka kama bakinka kai shu wannan shi.